Wacce ɗan uwa ya rubuto ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce dan Allah a ja kunnen masu yi wa malamai raddi akan abin da wani malami ya faɗa, domin yanzu sai ka ga mutane da ba su dace su yi maganar addini ba. Abin da yake nufi ba su dace ba saboda ba su da ilimin abin, kuma ba sai addini kaɗai ba, duk abin da ba ka da iliminsa bai kamata ka yi magana a cikinsa ba. Domin Allah ya ba da ka'ida, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma musamman addini ya fi komai haɗarin ka sa baki a ciki in baka sani ba. To sai ce sun haɗa da wata ko sun haɗu a wata majalisa suna ƙaryata malamai ko social media. Na gode, Allah ya mayar da malam gida lafiya. To ire-iren waɗannan abubuwa, magana ta gaskiya, abubuwa ne wanda ba su da kyau a ji su ko a gansu a cikin al'umma. Kuma manzo Allah ya kidanya su cikin alamomi na tashin alkiyama. Idan aka ce abu alama ce daga cikin alamar tashin alkiyama, ba makawa sai ya faru. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, in an ce abu alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, zai iya zamowa mai kyau, zai iya zamowa mara kyau. Dalilai na shari'a su za su tabbatar da kyansa ko rashin kyansa. Akwai da yawa daga cikin alamomin tashin alkiyama abubuwa ne masu kyau, za a so bayyana su, za a so faruwarsu. Akwai kuma abubuwan da alamomi ne daga cikin alamomin tashin alkiyama amma marasa kyau, kuma kaddara ta riga fata, dole sai sun faru. Wani yakan ɗauka idan an ce abu kaza alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama kawai bayi da kyau, ba haka ba ne ba. Bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa mecece alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, domin ya ce bu'istu ana wasa'atu ka hataini, ni da alkiyama kamar haka aka turo mu. Ma'ana tazarar bayyana ta da bayyanar ta ba su da yawa, sai ya haɗa tsakanin waɗannan ƴan yatsun guda biyu don ya buga misali. Dawowar Annabi Isa ɗan Maryam duniya alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Tana da kyau ko ba ta da kyau? Tana da kyau. Ubangiji ya ce wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim. Shi Annabi Isa bayyana sa alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Kar ku jayayya akan ta, ko ba makawa sai ya dawo. Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. To haka nan bayyanan mahadi alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Haka yawaita arziki a duniya alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, wanda ko shakka babu an san arziki shine abin so ba tsiya ba, wadata ita ce abin so ba talauci ba. Yawan manya-manyan gine-gine a duniya alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Kusantowar kasuwanni, da kasuwa nesa take da gidajen mutane, in kana son ka sai abu sai kai doguwar tafiya ka tafi kasuwa. To amma yanzu a cikin unguwa ana iya sai da komai. Mutane sun koma ba ma sa iya yin gidajen zama sai sun haɗa da me? Shaguna. Duk ko ina ya zama kasuwa. Wannan alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. To sai dai idan kaga kuɗi suna yawaita a duniya, to Allah yana son yayi wani abu ne. Abun kwa shine so yake halakar da mutane, domin kuɗi shine sinadarin farko na me? Na halakar da mutane. Ubangiji ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. In muna so mu halakar da mutane sai mu saka musu kuɗi. To shi dan adam da ya samu kuɗi wani ba za ka gan shi a masallaci ba. Wani ya daina azumin Litinin da Alhamis, daman talauci ne, raba kafa ne, albashinsa ne baya isarsa rabi rabi dan akai wata lafiya. To duk ire-iren waɗannan, wani da kaga baya shan giya kuɗin shan ne bayi da shi, wani da kaga baya kaza na fasikanci kuɗin yin ne bayi da shi. To idan Allah yana so ya lalata mutane sai in gizo musu kuɗi. Kamar yadda ya ce kalla innal insana la yadagha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi ɗagawa musamman in ya ji aljihunsa da tsaba. To Allah ya ce idan muka ingizo musu kuɗi sai su yi ta laifi, to mu kuma sai su cika fushin mu, su kai target na abin da muka tanada. In mutane suka kai za mu yi musu uquba. To shikenan sai mu kuma mu biyo baya da uquba.
To kaga waɗannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Waɗansu su zaka ga munana, waɗansu za su ga kyawawa. To daga cikin munanan har ila yau shine mutanen da ba kowan kowa ba su rinka tsoma baki a manyan maganganu, manyan maganganun da sai wane da wane ya kamata su yi magana a kai, musamman abin da ya shafi al'amarin addini. Kaga wanda bai da wani tarihi na ilimi, bai da wani tarihi na karatu, amma yanzu yana yin analysis akan kaza ne kaza ne ma, ko shi zai gyara wa malamai. La ilaha illallah. La'alla yana ganin shi zai gyara wa malamai kurakuransu, shi a ganinsa shi shi yake daidai, shi a ganinsa shi shi ne ya san daidai. Ko kaga yaro ɗan ƙanƙani wanda ko yau bai gama gani ba bare ka ce ya ga jiya, ko jiyan ma kai bai gama gani ba bare a ce ya ga yau, bare a ce ya ga gobe, amma yana magana akan matsaloli manya-manya masu matuƙar muhimmanci na al'umma, ko dai na zaman lafiyarta, ko na haɓakar arzikinta, ko kaza ko kaza. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ya ce wa yakthuru ruwaibida, a ƙarshen zamani za a samu ruwaibida. Ni ina fassara waɗannan ruwaibida da sojojin baka na siyasa. Ruwaibida, sahabbai sun tambayi manzo Allah wa man ruwaibida, sai ya ce ar-rajulu tafi yatakallamu fi shu'unin nas. Mutumin da ba kowan kowa ba, ba za ka siye shi da sisi ta fuskar kima ko mutunci ko daraja ko ilimi ko gogewa a wani fage na rayuwa ba, amma yana magana akan abin da al'umma ya shafa gaba ɗayanta. Saboda an bashi wake da kuɗin wake da shinkafa ₦10 a ₦200, an sai masa fili 5,000 minti 2. Wato yana daga cikin abin da yake bani mamaki waɗannan abubuwan, galibin ana abubuwa ina bin comment, to zaka ga ko zagi irin waɗannan yaran za su yi hausar boko fa su rubuta zagin da kyau fa ba su iya ba. Wallahi hausar boko wacce zai zagi ma malamin da ita ko zai zagi wani shugaba bai iya ta ba. Dan Allah wannan wace al'umma ce? Akwai wata mata 'yan jarida, ba sai na kama suna ba, ta kira ni ta ce dan Allah malam, na kira malam Aminu, na kira shi ya kai sau 5 bai ɗaga waya ba, dan Allah yanzu ba za ku yi magana ba akan abin da ake yi kaza kaza, ba sai na kama suna ba. Ta faɗi waɗansu fitsararrun mutane a social media wanda suke ta wasa da aure. Yau matar ta zagi mijin, gobe mijin ya zagi matar, yan nanaye. Dan Allah a gari irin Kano ba wanda zai faɗa a ji, ba wanda zai tsawatar, kowa ya ja baki ya yi shiru. To yau abin mamaki sai nake gani a social media a wani live da wasu ke yi, musulmi ne suke tattaunawa a junansu nake ji. Wata tana cewa wasu kiristoci sai da suka yi mata gori, suka nuna mata hoton wata fitsararriyar yarinya a TikTok. Kalli wannan su ne musulman naku? Wannan shine musuluncin naku? Wato kaga lalacewar tarbiyya irin ta Kirista, wanda shi fa ba aure aka ba aka haife shi ba, tunda galibin su sai an haife su ake auren. Zai ga yaro gandare da a ce za a yi bikin uwarsa da ubansa. Kaga dai a ƙarshen lalacewa kenan ko? Sai da aka gama zaman wajo ko sannan to amma wai har masu irin wannan su gano kuna da matsalar tarbiyya a cikin ku? Lalacewar mu bata kai inda ta kai ba kuwa? Ba wani babba da zai ce ahir a bari. To ba wannan ne yafi bani takaici ba. Yaro zai iya yin ba daidai ba, amma abin takaicin shine wai wani babban ne ma fa yake sa shi yana lalata rayuwarsa, wanda shi da ya zama yadda ya zama da irin rayuwarka ya biyo, shi ma yana yaro aka sa yake zagin manya, da bai kawo yadda ka kai ba. Yanzu shi ya ci zamaninsa, yana so ya ci ne naka, yana so ya lalata future ka. Kai kana da future, shi yanzu ya in ma ya ƙara rabin shekarunsa a rayuwa ba zai gani ba, ko yana so ko baya so sai ya yi resign, sai ya fita daga cikin lamuran mutane, ko yana so ko baya so. Duk mutumin da ya shekara 60 70, kaddara ƙara masa rabin shekarunsa 35, kaga ya kai 90 da wani abu, to ko yana so ko baya so wallahi sai ya fita daga al'amuran mutane. Ba wai a roƙe shi ya fita ba, saboda dole duniyar ta juya masa baya. Amma yanzu kai ne ɗan shekara 10 20, to in kai za ka yi irin shekarunsa 60 70, a 25 ne kai da tafiya. Amma ka ɓata rawarka da tsalle tun yanzu, tun yanzu ai maka shaida wane ne bai da mutunci, Kuma wani zamani da muka zo mai ci gaba mai kulle da sharri, duk abin da kai kuma social media ta aje maka shi, ta aje maka shi. Wannan ƙaramin fa misali ne na abin da zai faru a tashin alkiyama. Duk abin da muka yi fa yana nan record, Allah ya ajiye shi. Wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka yi za su je su tarar. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. A duniya kadai ba a je ko ina ba, ga rikodin ɗinki kina rawa, ga rikodin ɗinka kana rawa, ga rikodin ɗinka kana rashin mutunci, ga rikodin ɗinki kina rashin mutunci. Ba mu aje lahira ba, tun daga duniya. To amma galibi irin waɗannan bayan riƙon lalacewar hankali da tunani, yanzu akwai wani, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, akwai wata mata da aka ce tana ta zagi na a social media. Wasu daga unguwarsu sai su kira ni, malam ai kaza kaza, irin za a bani gulma na aiki. Na ce kai da Allah na sakarci ne. In ita ba ta da hankali, ni ba da hankali. Ita fa ta haihu tana da 'ya'ya, ni ba ita nake kallo ba, zuri'arta. Ita ba ta kallon zuri'arta. ‘Ya'yanta gaba kila wani zai zama babban malami, kila wani babban zai zama gwamna, kila kaza. Yanzu a ɗauko bidiyon uwarka ce kaza take yi. Kuma in mahaukaci ya hauka, kai sai ka biye masa? Idza nataqa safihu fala tujibhu, wa khairun min ijabatihi sukutu, wa in kallamtahu farajta anhu, wa in khallatahu kamadan yamutu. Imam Shafi ya ce in wawa ya magana ba a tanka masa. A in ka tanka wa mahaukaci kana da hankali, to sai a kasa gane ko kai ma ka tafi ne ko ka harbi ne. Waye mai hankali, waye mara hankali? Kai kana da damar ka jawo ayoyi, ka jawo hadisai, kai maganganu na hankali. Shi bai da wannan damar, ba dole ka bashi ya zagi ba. In bai ba me zai yi? Kuma ya dage sai ya magana. A madadin yayi wa kansa adalci, shi ma ya tafi islamiyya, lokaci bai kure ba, je ka koyo. Da koyo akan iya. Kuma gemu baya hana neman ilimi. So kake sai ka yi magana mai kyau, je ka koyo, karanta aya, karanta hadisi. Amma yanzu duk wannan wanda suke yin comment a social media da zage-zage da sauransu, da a ce interview karatun Fatiha ake, shiru za su yi. Wallahi yanzu a ce duk masu comment a social media, ni inda Hizba za ta ɗauki shawara ta tattaro su, ba tashin hankali. A zo kowa in ya karanta Fatiha daidai a sallame shi. Amma duk wanda bai iya Fatiha cikakkiya ba, a yi masa bulala adadin Fatiha. Shi kenan ka sallame, ka ga gobe zai sake. Amma da gangan muka bar kanmu aka bar mu, da gangan masu mulki na siyasa suka raba kan al'umma don su biya buƙatunsu, suke lalata rayuwar 'ya'yan al'umma don biyan buƙatunsu, suke kaza suke kaza don biyan buƙatunsu. Su kuma aka yi rashin sa'a iyaye su kuma suka saki 'ya'yansu. Yanzu wani zaka sha mamaki, zai ga ɗan nasa yayi wannan sai ce ai zamani ne. Zaka je ka gaya wa Allah zamani ne. Allah ya baka shi ne don ka zama wakilin Allah a kansa. Allah zai iya yin ruwan sama kowa ya faɗo, amma me yasa wane ya biyo tsatson wane ya zama ɗansa, wane ya biyo tsatson wane ya zama jikansa, wane ya biyo wane ya zama ƙaninsa? Dan wasu su rinƙa faɗakar da wasu, dan wasu su rinƙa tsawatar da wasu. Dole uba Allah zai tambaye shi akan ƴaƴansa, miji Allah zai tambaye ka akan matanka, shugabanni Allah zai tambaye ku akan talakawanku, malamai Allah zai tambaye ku akan almajiranku. Wallahi in muka zura ido haka, to kowa zai je ya amsa tambaya a gaban Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Daka irin wannan lokaci mutum yawa kansa da kansa kiyamul laili. Ko da hukuma ta kau da kai ta ƙyale mutane suna bankaura su, to amma ka sani ruwa fa ba za ta sha ba. Wallahi duk abin da ka faɗa a lahira sai an lissafa maka, kuma wallahi sai an maka hisabi a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalma ɗaya mutum zai faɗa yana ganin ba matsala, amma a sanadiyar ta sai yayi zaman shekara 70 a wutar jahannama. Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, kuma tsalle ɗaya ke sa a faɗa rijiya sai ai dubu ba a fito ba. Kuma a wannan rayuwar yana daga cikin abin da yake taimaka mana musamman mu, saboda mun zama lusarai, kowa zai yi abin da ya ga dama a zura masa ido. Ita hukuma a ka'idar ta in mutum ya taɓa ka ba za ta zo ta kama shi ba, amma in ka kama shi ka kai mata, to ita kuma za ta bi maka kadinka. Amma a wasu ƙasashe saboda cikakken security da suke da shi da yalwar ma'aikatan, in aka ce ma ka yi ba ka isa ka yi ba. Yanzu ka je Saudi Arabia, ka shiga social media ka zagi wani ka gani. Ka je China, Ka shiga social media ka zagi wani ka gani, kana zaune jami'an tsaro za su zo gidanka su ɗauke ka. To ba ma duk waɗannan ba, mu kanmu a Najeriya ka je wasu jihohin ka yi ka gani. A Kano ne za ka fito ka zagi kowa, kuma kuɗi aka baka, kuma turo ka aka yi, kuma biyan ka za a yi. Amma ka je sauran jihohi, ba kwa ganin yanzu mu a Kanan in an yi, in suka zagi gwamnonin wasu jihohi, turo ake a ɗauke su a tafi da su. Ma'ana su ba za su yarda da wannan sakarcin ba. Girman da Allah ya ba mu mun ƙi mu ɗauka, mun ƙi mu riƙe. A wajen mu ake koyan addini. Kano gari ne da Allah ya masa albarka, ba wai dan Kanawa sun fi kowa ba, amma gari ne da Allah ya sa masa albarka, duk abin da ka zo yi cikinsa zai yi suna. In ɗan kasuwa ne sai ya daɗe yana kasuwanci a wani waje da jarinsa da komai ba a san shi ba, amma da ya shigo Kano sai ya suna. In ɗan siyasa ne baya jin ya je Sidratul Muntaha ta siyasa sai ya shigo ina? Kano. In malamin addini ne, akwai malamai a garuruwa, akwai garuruwan da malaman Kano ma suna tafiya su je su yi karatu a can. Irin Zaria tana da tsohon tarihi, manyan shehunan Kano a Zaria suka yi karatu, amma baka jin labarin malaman Zaria. Amma a Kano duk abin da ya zo Kano Allah ya nemi masa albarka. Mu ne madubin Afirka, mu ne madubin arewacin Najeriya. Amma kuma sai ya zama a ƙarshen lokaci muna ɓata rawarmu da tsalle, muna ba da mummunan saƙo. Banda Kano ba inda zaka je ka tarar da yaro ɗan shekara 20 yana zagin dattijo ɗan shekara 90. 90. Yanzu wani zagi da na ga wani shekaran jiya yayi wa wasu manyan garin nan a dunkule a jumlace, wal iyazu billah, wallahi zagi mummuna a gari irin namu. Kuma ka ɗauka Allah zai bar wannan abin ya tafi a banza? Wallahi Allah ba zai bar wannan abin ba, wallahi ko ba daɗe ko ba jima. Babban wanda na fi tausaya wa yaran, ta yaro kyau take ba ta ƙarko, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Allah Maɗaukakin sarki ka gyara halayyar mu, Allah ka dawo da mu cikin hayyacin mu, Allah ka kyautata tarbiyyar mu, Allah ka shirye mu, ka shirye shugabannin mu, Allah ka haɗa mu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah ka ba mu albarkar rayuwa, Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri da fitintunin rayuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.